Saurare, barkanmu da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. To, cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaba Dina Boluarte ta Peru ta sallami shugaban 'yan sandan ƙasar saboda abin da aka bayyana a matsayin sakaci da aikinsa. Masu bincike na gargaɗi cewa rashin samun bayanai na kimiyya daga tashoshin bincike na Rasha sakamakon mamayar da ƙasar ta yi wa Ukraine na haifar da matsala wajen hasashen sauyin yanayi. A Najeriya, har yanzu 'yan ƙasar na fama da matsalar tsadar rayuwa, duk da cewa gwamnatin ƙasar ta fitar da kuɗi har naira biliyan 72 domin shirin rage raɗaɗi. Amma masana na cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Akwai masu cewa an raba wayannan kuɗaɗen, akwai wasu masu cewa an raba kayan abinci da sauransu, amma yawancin al'umma na korafin cewa ba su gani ba.
Amma kafin mu kai ga waɗannan da ma sauran rahotanni da muke ɗauke da su a shirin, ga labaran duniya. Shugaba Dina Boluarte ta Peru ta sallame shugaban 'yan sandan ƙasar saboda abin da aka kira mummunar sakaci da aikinsa. An kori Jorge Angulo 'yan kwanaki kaɗan bayan wata mata ta auka wa shugaban ƙasar a wani taron da aka yi a kudancin yankin Ayacucho. Shi ne jami'i na biyu da ya rasa aikinsa sakamakon lamarin bayan da an kori shugaban hukumar leƙen asiri ta ƙasar Peru a ranar Lahadi. Matar da ya afka wa shugaban Boluarte ne bisa cewa ta ɗaura mata alhakin mutuwar mijinta a rikicin siyasa a yankin Ayacucho a shekarar da ta gabata. Amurka da Burtaniya sun sake kai wasu jerin hare-hare na haɗin gwiwa a kan mayaƙan Houthi a Yemen a matsayin martani kan hare-haren da ƙungiyar ta kai kan jiragen ruwan kasuwanci a tekun Bahar Maliya. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce an kai hare-haren ne kan wurare takwas da suka hada da wuraren harba makamai masu linzami da kuma wuraren ajiyar makamai na ƙarƙashin ƙasa.
This second coordinated set of airstrikes was wider and aimed at
Wakilin BBC ya ce waɗannan jerin hare-haren haɗin gwiwar karo na biyu sun fi muni, kuma an kai su ne da nufin daƙile ƙarfin ƙungiyar Houthi na sake kai wasu hare-haren kan jiragen ruwan kasuwanci. Ana ta gwabza ƙazamin faɗa a kudancin Gaza yayin da sojojin Isra'ila ke ci gaba da kai farmaki kan birnin Khan Yunis, wadda ta ce shine babban hedikwatar Hamas. Nebal Farsakh, wadda take tare da ƙungiyar agaji ta Red Crescent a gabar yamma da kogin Jordan, ta shaida wa BBC cewa suna cikin matuƙar fargaba kan tawagarsu da ke aiki a asibitin Al-Amal da ke Khan Yunis.
The area is under intense bombing and it is extremely dangerous.
Ta ce ana ruwan bama-bamai a yankin, akwai kuma matuƙar haɗari yayin da babu yadda za a iya ficewa daga wurin. Rundunar IDF dai ta ce an kashe dakarunta guda uku a faɗan da ake gwabzawa a yankin. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Donald Trump da Nikki Haley na kammala zawarcin 'yan jam'iyyar Republican a New Hampshire gabanin zaɓen fidda gwani na takarar shugaban ƙasa da za a yi yau Talata. A wani gangami da aka yi a garin Laconia, Mr. Trump ya buƙaci masu kaɗa ƙuri'a da su tabbatar masa da nasara domin kawo ƙarshen duk wata jayayya. Ita kuwa Nikki Haley, wacce ita ce kaɗai ta rage a cikin masu takara da tsohon shugaban, ta yi gargaɗi cewa Mr. Trump ruɗanin shekara 4 kawai zai kawo idan har ya koma fadar White House. Babban mai shari'ar ƙasar Venezuela ya ce an kama mutane 32 da suka hada da jami'an soji da ake zargi da haɗa baki da Amurka domin yi wa gwamnati zagon ƙasa. Tarek William Saab ya shaida wa manema labarai cewa an wargaza wannan maƙarƙashiya ce a shekarar da ta gabata, kuma waɗanda aka kama na fuskantar tuhumar cin amanar ƙasa.
En este caso se pudo desactivar a un grupo terrorista que tenía como
Ya ce mun samu damar tarwatsa ƙungiyar ta'addanci wadda manufarta ita ce yunƙurin hallaka shugaban ƙasar Venezuela. Kwamitin kare haƙƙin ɗan bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana damuwarsa kan yadda ake kame masu fafutuka na siyasa da masu fafutukar kare haƙƙi da kuma 'yan jarida ba bisa ƙa'ida ba a Venezuela. To, ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni. Masu bincike na gargaɗin cewa rashin samun bayanai na kimiyya daga tasoshin bincike na Rasha a yankin Arctic, wato ƙuryar arewacin duniya, sakamakon mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine na haifar da matsala wajen hasashen sauyin yanayi. Ga Muhammad Annur Muhammad da fasarar rahoton Sasha Slichter.
Yankin na Arctic na da koguna da teku da ke da tarin dusar ƙanƙara da ke kan ruwan da dazuka.
Da kuma ƙasa ko yashi daskararre mai ɗauke da sinadarin carbon. Dukkanin waɗannan, a halin yanzu da ake ciki na rashin samun bayanan da aka saba samu na kimiyya, suna fuskantar haɗarin sauyin da ba za a iya magancewa ba a faɗin duniya idan tafiyar ta ci gaba a haka. Kuma a yadda abin yake tafiya a cikin sauri yana da ban tsoro, domin wani sashe na yankin na Arctic na ɗumama ninki huɗu fiye da sauran sassan duniya. Saboda haka waɗannan tashoshi na lura da kuma nazarin yanayin yankin suna da matuƙar muhimmanci. Duk da sanin wannan muhimmanci dai, aka daina samun bayanai jim kaɗan bayan da Rasha ta mamaye Ukraine kusan shekara 2 da ta gabata. Kusan rabin wannan yanki na ƙuryar arewacin duniya, Arctic, na cikin Rasha ne. Idan babu bayanai daga Rasha, masu bincike ba za su iya sa ido da kuma sanin ainihin ingantattun bayanai kan ɗumamar duniya ba da sauran muhimman bayanai na sauyin yanayi da rayuwar halittu da tsirrai da sauran abebaɗai na duniya. Hakan dai na nufin yanzu ba za a iya samun bayanai akai-akai ba a daidai lokacin da abubuwa ke faruwa a kan manyan dazuka kamar na Siberia domin yin hasashe. Wannan gargaɗi dai yana ƙunshe ne a wani nazari da aka wallafa a mujallar Nature Climate.
Muhammad Annur Muhammad kenan da fasarar rahoton Sasha Slichter. To, muna kawo muku wannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. To, yanzu kuma 'yan Najeriya har yanzu suna fama da matsayin rayuwa a lokacin da suke ƙoƙarin neman abin rufin asiri, yayin da suke fuskantar tsadan kayan abinci da kuma hauhawar farashi. Haka na zuwa ne wata 5 bayan gwamnatin ƙasar ta fitar da kuɗi har naira biliyan 72 domin shirin rage raɗaɗi sakamakon matsin rayuwar da aka shiga bayan cire tallafin man fetur a watan Mayun bara. To, ko me yasa shirin rage raɗaɗin bai cimma buri ba? Tambayar kenan da muka yi wa wani ƙwararre kan al'amuran ci gaban duniya, Dr. Hussaini Abdu.
Kaga abin da ake cewa palliative, wato shi wannan abu baya maganin wato kai tsaye a halin da mutane ke ciki, musamman ma halin da suka shafi tattalin arziki. Domin in ake yi, ana yi ne domin kawai ɗan a cikin wa'yan takaitaccen lokaci a ɗan rage ma nauyi a kafin kai maka farfaɗo ka nemi abin yi. Kuma yes, an fitar da wannan kudirin, an raba wannan, akwai masu cewa an raba wannan kuɗaɗen, akwai wasu masu cewa an raba kayan abinci da sauransu, amma yawancin al'umma na ƙorafin cewa ba su gani ba. Kuma idan ma sun gani ɗin, ƙari-ƙari idan aka raba wannan abun bai wuce ma sati ɗaya ba, ba zai ma taɓa ma wata, ba zai taɓa ma wata ɗaya ba. Saboda haka idan ana neman irin wannan abu, sai an ɗauki lokaci, a ce nan da wata 6 ga iya abin da za mu dinga ba al'umma, ko kuma wayanda suke cikin matsanancin talauci, ga abin da za a dinga ba su a ce a shekara ɗaya ko a wata 6, kafin su ma su samu ɗan wani abu da zai farfaɗo da tattalin arzikinsu. Muddin ba a yi haka ba, a ce kawai rabo ɗaya za a yi, to ba za a taɓa samun maganin abin. Ko duk wanda ya fahimci kuma abin da ake ciki a lokacin da aka ce an raba wannan abu, za ga an ta yin ƙorafe-ƙorafe, wasu su ce ai taliya aka raba musu, wani ya ce tsinken taliya 10 aka ba shi, wani ya ce tsinken taliya 20 aka bayar, wani ya ce ai kwanon buhu ɗaya aka ba su. Jihohi daban-daban aka dinga wannan ƙorafe-ƙorafen. Saboda haka rabon da aka yi ba a daidai aka yi ba, kuma mu mun yi bayani akan wannan rabon da ake. Wani irin wannan rabon baya taɓa maganin talauci a ko'ina. Ba inda za ka yi wa mutum irin wannan abu ka ce wai ka rage masa zafin talauci, babu. Saboda haka abu ne aka yi ba kan tsari ba, saboda haka bayan da za a ce wai ya yi maganin wannan abu. Kuma a ɗibi kuɗaɗen nan a ce an raba ma jihohi ko kuma gwamnoni cewa su je su raba. Akwai jihohin da har yanzu ko kwandala ba a fitar ba, ba abin da aka raba wa mutane. Saboda haka wannan abun kamar ba a yi ba ne.
Dr. Hussaini Abdu kenan, ƙwararre kan al'amuran ci gaban duniya.
To har ila yau a Najeriya, kimanin wata 7 kenan da aka samu canjin gwamnati zuwa hannun shugaba Bola Ahmed Tinubu. To gwamnatin dai na fama da ɗumbin ƙalubale, kama daga na tattalin arziki zuwa na tsaro da kuma ma na harkokin mulki. Akan haka ne Madina Dahiru Mai Shanu ta tuntuɓi wani ɗan fafutuka a ƙasar, Deji Adeyanju, daga ƙungiyar Concerned Nigerians, inda ta tambaye shi ko ya yake ganin kamun ludayin gwamnatin Tinubu.
To, maganan gaskiya, tafiyan yana kamar da Honorable Kazaure yake faɗa cewa suna yi kamar ba su shirya gwamnati ba. Amma mutumin nan kusa shekara 30 da wani abu yake so ya zama shugaban kasa na kasan nan kamar Buhari. Saboda dukanmu mun zo na kasan nan shekara 8 na Buhari. Bai kamata a ce ya zo bai fuskancin abin da Buhari ya yi ba a kasan. Abin da yake sa yake ba mutane iri na mamaki kenan. A maganan economy na Nigeria, a maganan kudinmu na naira, abubuwa sun lalace fiye da inda kake zato a cikin wata 7 ɗin nan da Tinubu ya. Maganan rashin tsaro a ƙasa, na san tabbas cewa wannan ba laifin shi kadai ba ne, laifin shugabannin da suka wuce ne, amma wannan gwamnatin ba sa ƙoƙari kan wannan maganan tsaro a ƙasan.
To me zaka ce game da 'yan adawa a Najeriya kusan wata 8 kenan bayan shugaba Tinubu ya hau mulki? Kana ganin 'yan adawa na abin da ya dace?
'Yan adawa ba su abin da ya dace. Mutane da yawa da suke PDP da Labour Party da sauran jam'iyya ba su abin da ya dace, saboda dace suna abin da ya dace, ai gwamnatin ba ta sake jiki kamar da take sake jiki yanzu ba. Kwata-kwata kasan tana yi kamar ma ba 'yan adawa. PDP din ma a matsayin jam'iyya na adawa kasa, ba ka gan wani abin da chairman ɗinsu ya yi ba da ya nuna cewa suna so su sa baki akan maganganun da yake faruwa kasan. Ita Labour Party din ma ba ka gan Peter Obi yana wani magana, kawai yana kullum yana tweeting, yana wannan ba adawa ba ne. In ana so a yi adawa, a fito gar da gar, a yi iya ƙoƙarin da za a yi, a yi adawa da gwamnatin nan. Ba wai za su zo su dinga suna magana da rana, amma da dare suna zuwa villa ba.
To Deji, me yasa a koda yaushe ana yawan ganin ka a matsayin mai adawa da gwamnati saboda irin kalamanka?
Duk abubuwan da nake yi, ina yi ne saboda Allah, ina yi ne saboda kuma na san abin da ke damun ɗan kasan, kuma na san cewa in ban faɗa ba, a ranar tashin kiyama Allah zai tambaye ni.
To a ƙarshe Deji, yanzu idan ka samu damar yin ido huɗu da shugaba Tinubu, wace shawara za ka ba shi?
Magana da zan iya ga mai ina fuska da shi shine ya kalli inda shugabannin Singapore suka yi iyakacin ƙoƙarinsu, suka zo suka kawo ci gaba wa kasansu. Yanzu Singapore yana cikin kasan da passport ɗinsu ita ce na uku a ƙarfi a duk duniya. Saboda shi shugaban kasa, duk wani canji da kake so ka kawo a kasa sai ya fara kan shi. In shi shugaban kasa in bai nuna cewa baya son abin da ba daidai ba ne, duk wanda suke tare da shi za su dinga yi. In bai nuna cewa shi baya son cin hanci, duk wanda suke tare da shi za su dinga yi.
To Deji Adeyanju kenan, ɗan ƙungiyar fafutuka ta Concerned Nigerians. Yanzu ƙarfe 8 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, wato 7 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da ɗumi su. Za kuma ku iya tattaunawa akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. Wani binciken BBC ya bankaɗo wasu shafukan sada zumunta na bogi kusan 200 da ake amfani da su a Uganda. Ana amfani da sunayen ƙarya a shafukan sana ana yaɗa saƙonnin goyon bayan gwamnati da kuma sukar 'yan adawa, a wasu lokuta ma har da barazana. Wakilin BBC Marco Silva ne ya bincike a kan waɗannan shafukan da kuma mutanen da wannan lamari ya shafa, ga kuma fasarar rahotonsa.
I never thought myself to eventually be a victim.
Ban taɓa zaton zan tsinci kaina a matsayin wanda irin waɗannan labarin za su shafa ba.
Dr. Jemisia Hoyle kenan.
I am a senior consultant in the United States.
Ni babbar likita ce a Amurka da na mayar da hankali akan abubuwa da suka shafi lafiya kamar cutukan da suka jibanci annoba da yadda za a shirya tunkararsu da ma hanyoyin shawo kansu.
A shekara ta 2017 ne ta yi tafiya zuwa Kampala don halartar taro. Shugaban Uganda Yoweri Museveni na wajen don tarbar baƙi. A nan ne sai Dr. Hoyle ta tambaye shi ko za su iya ɗaukar hoto tare.
He was really happy to engage with us and take the picture.
Ya yi matuƙar farin ciki kuma ya ɗauki hotuna da mu.
Masu ɗaukar hoto a wajen sun riƙa ɗaukar hotunan su kuma an yaɗa su a kafafen sada zumunta. Dr. Hoyle ta manta batun ɗaukar hoton ma sai bayan makonni 2 sannan abin ya dawo.
Hello.
Hi, Marco.
Ina cikin bincike akan shafukan sada zumunta na bogi. A nan ne na haɗu da ita saboda na gano wani shafin X wanda aka fi sani da Twitter a da, inda aka yi amfani da hotonta da ta ɗauka a wajen wannan taro a matsayin hoton jikin shafin.
I had just completed a day's work.
Na yi ƙoƙarin na kammala ayyukana na kwanaki domin na gano wannan hoto da ka yi amfani da shi, ban ji daɗi ba gaskiya.
Shafin na bogi ne, don haka za a iya kiransa da shafin bogi na Jemisiya. Ana yabawa gwamnatin Uganda a shafin da kuma yada irin manufofin gwamnatin. Sannan kuma ana yawan sukar 'yan adawa, wani lokacin ma har da barazana ga 'yan adawar.
You will die.
These trolls keep coming for me on a daily basis.
Wannan shine irin abin da ake turo mini a kullum.
Wannan shine Hilary Innocent Taylor Segoya, mai fafutukar kare muhalli ne ɗan asalin Uganda amma mazaunin Amurka. A shafin X ya yi fice wajen sukar shugaban Uganda. Yawan sukar da yake yi ya sanya shi zama mutumin da ake suka a shafin bogi na Jemisiya.
Sometimes they keep labeling me as the enemy of progress in Uganda and Africa.
A wasu lokuta har ana ce min ni bana son ci gaban Uganda da ma Afirka. Wani lokacin ma cewa ake ni ɗan amshin shatan Amurka ne.
You don't care what you do to others to get money?
Shame.
Baka san ma abin da za ka iya yi ka samu kuɗi ba, abin kunya kawai. Waɗannan su ne irin kalaman da ake yi wa Hilary. Na yi bincike akan irin waɗannan baƙaƙen maganganun da ake tura wa Hilary a shafin sada zumunta. Yawanci sukan kasance wani ɓangare na irin shafukan da aka ƙirƙira da nuna goyon bayan gwamnatin Uganda. Kusan dukkansu na gano su ne sun yaɗu a shafin X da kuma na Facebook. Yawancin irin waɗannan shafukan sada zumunta na bogi ana amfani da hotunan jarumai mata da masu faɗa aji da kuma irin mutanen da suka yi fice, inda ake sanya hotunan su a matsayin hotunan shafin. Kamfanin Meta ya cire yawancin shafukan Facebook ɗin da aka gano. Sannan kuma kamfanin ya yi amanna cewa mutanen da ke da alaƙa da hukumomin gwamnatin Uganda da kuma cibiyar da ke kula da hulɗa tsakanin gwamnati da al'umma su riƙa tafiyar da dama daga waɗannan shafukan. Na kasa gane shaidun hakan da kamfanin Meta ya ce yana da su saboda sun ki bani. To amma a cikin wata sanarwa cibiyar ta musanta zarge-zargen. Ba wannan ne karan farko da aka zargi wannan cibiya da aikata wasu abubuwa da Meta ya ce waɗanda suka saba ka'ida ba. Ko a shekarar 2021 Facebook ya cire ɗaruruwan shafukan da a lokacin aka ce suna da alaƙa da wannan cibiya. Shi ma shafin X a ɓangare guda bai ce komai ba, sannan kuma bai ɗauki wani mataki akan irin waɗannan shafukan da BBC ta bankaɗo na bogi ba.
Fasarar rahoton Marco Silva kenan. Da yanzu kuma sai Ghana, inda ƙungiyar kula da harkokin sufuri ta ƙasar mai zaman kanta wato GPRTU ta umarci mambobinta da su dakatar da shirin ƙarin kuɗin sufurin da ta ƙudiri aniyar yi. Shugaban ƙungiyar da ta yanke shawarar ƙarin kashi 20% a farashin motocin haya ne daga gobe Laraba, inda suka alakanta matakin da ƙarin tsadar kayan gyara da sauran kayan aiki da kuma da ke da muhimmanci da ayyukansu. Ga rahoton da Fahad Adam ya aiko mana daga Accra.
Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta ƙasar Ghana mai zaman kanta GPRTU ta ce ta dakatar da ƙarin kaso 20 cikin 100 na kuɗin motocin haya da ta yanke shawarar yi har zai zuwa an jima kaɗan bayan sun kammala tattaunawa da ɓangaren gwamnati. Tun farkon wannan shekara ne dai hukumar ta shirya yin wannan ƙarin, amma sai dab da za su yi ƙarin ne ma'aikatar sufuri ta yi kira domin zaman tattaunawa bayan an tada jijiyoyin wuya.
Mataimakin ministan sufuri Malam Hassan Tampuli ya buƙaci dukkan ɓangarorin da abin ya shafa da su zo kan teburin sulhu domin tattaunawa tare da samar da mafita cikin lumana. Alhaji Abbas Moro na ɗaya daga cikin shugabannin wannan hukumar ta GPRTU, kuma ga yadda hiranmu ta kasance da shi.
Shi ne muka ce kowa ya dakata, mun je wannan meeting muka dawo, abin da ke akwai ne sai mu kawo.
Wannan na nufin kenan ba kun janye ƙarin da za ku yi ba kenan.
A ai kare dai dole mu yi, ba inda aiki ya kai in ba mu yi ba ai kowa ya fara mota shi.
Hukumar ta GPRTU dai ta ɗora alhakin ƙarin kaso 20 ɗin cikin 100 na kuɗin mota hayar da suka shirya yi akan hauhawar farashin kayan gyara. Cikin wata wasiƙa da tabbatar ta ce uwa uban shine ƙaƙaba haraji ba ƙaƙƙautawa da gwamnati take yi, inda ko a baya bayan nan ma an ƙaƙaba musu wani sabon haraji da za su ringa biya na CD 100 a kowace shekara. Wannan ƙarin kuɗin motocin haya dai na zuwa ne yayin da al'ummar ƙasar Ghana suke kukan tsadar rayuwa. A ɗaya ɓangaren kuma ƙasar take fuskantar taɓarɓarewar tattalin arziki mafi muni a cikin shekaru aru-aru. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
Yanzu kuma ga Aisha Babangida da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
Hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta Najeriya NPA ta sanar da isowar jirgin ruwan dakon kaya mafi girma da ya taɓa zuwa gaban ruwan Najeriya. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce jirgin mai tsawon mita 367 na ɗauke da kayan da jirage 3,376 za su iya ɗauka. A wani labarin kuma, hukumar kwastam ta Najeriya ta bayyana shirinta na sake buɗe shafinta na intanet da aka tsara shi don gwanjon kwantenonin da aka yi watsi da su da kayayyakin da suka wuce lokacinsu da ababen hawa da aka yi watsi da su. Durowoye Ayodele, babban manaja a ofishin manajan daraktan hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa, ya ce akwai kwantena sama da 7,000 da suka ɗauki tsawon shekaru a faɗin tashoshin ruwan Najeriya a ajiye. Haka zalika a Najeriya, darajar hannun jarin kamfanin simintin Dangote ta kai naira tiriliyan 10 a yayin da aka rufe hada-hadar kasuwar hannun jari ta Najeriya a ranar Litinin. Abin da hakan ya sa kamfanin ya zamo na farko da darajarsa ta kai wannan darajar a kasuwar ta hada-hadar hannayen jari ta Najeriya. A gefe guda kuma, ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta Najeriya IPMAN ta ce ta kulle yarjejeniya da matatar man fetur ɗin Dangote domin bai wa mambobinta man fetur. Ƙungiyar dai ta ce matakin zai taimaka wajen wadatuwar man da ake yawan fama da ƙarancinsa a Najeriya, kamar yadda shugaban ƙungiyar na ƙasa Abubakar Mai Gandi Shattima ya ce.
Da sai an je waje an zo da shi, to yanzu kuma yana cikin gida. Kaga na farko dai za a samu rashin ƙarancin mai ɗin. Sa'annan na biyu kuma zai ba al'ummar mu 'yan ƙasa aiki. Magana kuɗaɗen shigowa da wannan mai da wasu abubuwa kaga ya ragu. Saboda haka muna tsammanin a samu sauƙi bisa ga yadda muke siyar da shi.
A Yaman kuma, mayaƙan Houthi da ke samun goyon bayan Iran sun zafafa kai hare-hare a jiragen ruwa a tekun Maliya, lamarin da ke tasiri kan safarar teku da ke da muhimmanci ga cinikayya tsakanin gabashi da yammacin duniya. Dangane da haka ne, wasu kamfanonin sufurin jiragen ruwa suka umarci jiragen ruwansu da su ringa bin hanyar kudancin Afirka wanda ta fi nisa kuma ta fi tsada.
To a gaida Aisha Babangida. Yanzu kuma sai mu nufi ƙasar Cote d'Ivoire domin jin yadda ake ci gaba da gwagwarmaya a gasar cin kofin nahiyar Afirka tare da Umar Bika'il daga birnin Abidjan.
A yau tawagar Indomitable Lions ta Kamaru za ta san makomarta a gasar kofin ƙasashen Afirka da ke gudana a Ivory Coast, inda za a buga karawa huɗu a rukuni na uku da na huɗu. Kamarun, wadda za ta fafata da Gambia, ita ce ta uku a rukuni na ukun da maki 1. Ɗaya wasan kuma tsakanin Senegal ne, wadda ke jagorantar rukunin da maki 6, da kuma Gini. Ya wajaba akan Kamaru ta yi nasara kafin ta iya tsallakawa zagaye na gaba, domin kuwa tuni Senegal mai riƙe da kofin gasar ta samu gurbi. Rukuni na huɗu kuma zai fara ne da wasa tsakanin Angola da Burkina Faso, sai kuma daga baya Algeria ta kara da Mauritania. Ita ma Algeria dole ne sai ta ci wasan na yau kafin ta sha, domin kuwa ita ce ta uku a teburin da maki 2 bayan canja ras da ta buga a wasa biyu. A jiya ne kuma Najeriya da Equatorial Guinea da ke rukuni na ɗaya suka samu gurbi a zagaye na biyun. Tawagar ta Super Eagles ta yi nasara ne bayan doke Guinea Bissau da ci 1-0. Ita kuma Equatorial Guinea ta casa mai masaukin baki Ivory Coast da ci 4-0. Hakan na nufin kafar masu masaukin bakin ɗaya na cikin gasar, ɗaya kuma na waje. Ganin cewa za ta iya shiga cikin tawagogi huɗu mafiya ƙoƙari da suka ƙare a mataki na uku.
Waɗanda kuma za su wuce zagaye na gaba. Ko yaya 'yan wasan Super Eagles ɗin suka ji da nasarar? Ga abin da Zaidu da Alex Iwobi da Samuel Chukwueze suka faɗa min.
Gaskiya na ji daɗi sosai, duk da mun ƙare na biyu, amma dai abu ne haka yana iya faruwa a harkar ball. To insha Allah za mu je mu ga yadda za mu yi wasan mu ta gaba. Ina ganin babu wanda fi mu kwari a cikin wannan tournament.
It's good because we qualified, so the win means a lot.
Alex Iwobi kenan yake cewa wannan nasara na da muhimmanci sosai a wurina a matsayina na ɗan Najeriya. Cin wasa na gaba shine abin da muka sa a gaba, kuma muna da ƙwarin gwiwar za mu yi hakan.
Like I said, as long as we win, it was a good result for us to.
Samuel Chukwueze ne yake cewa sakamako ne mai kyau a wajenmu da muka ƙare a mataki na biyu. Mun samu damarmaki da yawa, amma ɗaya kawai muka ci. Abu mafi muhimmanci dai shine a dinga ƙirƙirar damar cin ƙwallon.
Chances.
Ita kuwa hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta ce dama akwai tsare-tsare sababbi da aka ƙirƙiro waɗanda za ta yi amfani da su don ƙarfafawa 'yan wasan nata gwiwa. Sharu Ahalan shine shugaban tawagar Super Eagles ɗin zuwa Ivory Coast.
Ƙoƙarin da ake na ganin 'yan wasa an tabbatar da haƙunansu da dukkanin abin da ya kamata ya kasance sun samu. Akwai sababbin tsare-tsare da hukumar gudanar da wasan ƙwallon ƙafa ta Afirka ta bullo da shi, wanda ma shi kansa ɗan wasa in ya tuna wato abin da za a yi masa, na tabbata wato sai ya fito ya yi duk abin da ya kamata ya ga ya kai wannan gaci. Kuma na yi imani 'yan wasanmu sun tabbatar da haka. A kuma in ka duba yadda ma suke fitowa su yi wasan, babu wani abu wanda yake saɓanin abin da ya kamata a yi musu. Wannan na tabbata zai ba su ƙarfin gwiwa su fito su yi abin da ya kamata. Annabi kuma ƙarfin ƙungiyoyi, duk wasa da irin kalarsa, kuma ƙungiyar da kake kallo a yanzu a Afirka babu ƙaramar ƙasa. Magana ce yanzu wato ƙalubalen ba ma kawai na wai ƙaramar ƙungiya ko babu, a'a, ƙalubale ne na ƙwallon ƙafan da ta shiga ko'ina kuma kowa zai iya yi. Saboda haka ina tabbatar maka da 'yan Najeriya za su yi la'akari da wannan, musamman 'yan wasanmu, kuma mu da kanmu da muke tafiyar da harkar wasan mun fahimci irin wannan canji. 'Yan wasan Najeriya da ainihin wato masu horar da su da dukkanin waɗanda suke da ruwa da tsaki akan harkar wasan ƙwallon ƙafa sun fahimci irin wannan matsayin da ƙwallon ƙafa ta koma a Afirka da duniya baki ɗaya. Za mu fito mu yi abin da za mu kare kima da daraja ta ƙasar nan tamu Najeriya, domin ba mu da wata ƙasa da tafi ta, insha Allah.
A rukuni na biyu kuma, Ghana ce ke shirin tattara komatsanta don komawa gida sakamakon ƙare wasannin rukunin da maki 2 kacal da ta yi, inda ta sake buga canjaras 2-2 da Mozambique a daren jiya. Abu ne mai wahalar gaske Ghana ta samu damar shiga zagaye na biyun, amma dai hakan zai dogara ne ga sakamakon wasu wasanni a sauran rukuni, wanda zai bata damar shiga cikin tawagogi huɗu mafiya ƙoƙari da za a yi wa alfarmar shiga zagaye na gaba. Idan har Black Stars ɗin suka koma gida, to ya zama karo na biyu kenan a jere da ake fitar da su a gasar tun a cikin rukuni. Kuma wasa bakwai kenan da suka buga a jere ba tare da cin ko ɗaya ba a gasar.
Muhammad Awal Hudu ke maganan ga a gidan rediyo na Kessben FM a Kumashi. Abinda nake son wanga GFA currently su yi ne shine nake son kowansu ya ajiye aikin shi ya resign. Domin sun fara zuwa sun bar mun je AFCON na farko daga Kamaru mun sha kashi, ba mu ya mun ga komi ba. Mun je Qatar daga wasan duniya ga baki ɗaya, shi ma aka muka samu kan, sannan mun zo kuma AFCON. Shi yasa wanga su ne GFA da kansu mun je African Cup su biyu duka da an kare group stage muna fita. Shi yasa abin da zan ce ne su dukansu kowansu ya ajiye aikin shi. Sannan shi wannan coachin dan taliki Chris Hughton ɗin nan, na ji daga post match conference yana fari kaman ƙoƙarin shi gaskiya bai kai yadda ake so ba. Shi ma zan ce shi ma ya ajiye aikin shi domin gwamnati ta bashi wannan aiki, ba GFA ta bashi ba.
Ɗan jaridar Ghana Muhammad Awal kenan. Ita ma Masar ta samu kaiwa zagaye na gaban duk da canjaras 2-2 da ta yi da Cape Verde, wanda ya bata damar karewa a matsayi na biyu a rukunin da maki 3. Bayan ta buga canjaras 2-2 a dukkan wasanninta na rukuni, wannan ne karo na farko da Masar ɗin ta gaza cin wasa a cikin rukuni a tarihin gasar. Kuma ita ce ta ɗauki kofin sau bakwai mafiya yawa a tarihi.
To.
To gaida Umar Mika'il daga birnin Abidjan. To kada manta dai za a iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin ganin labaran da muka wallafa, wanda babban labarinmu shine ke cewa ba za mu bari a zalunci 'yan arewa ba, in ji Ali Ndume. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu wanda Muhammad Annur Muhammad ya shirya, Daniel Acha ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke cewa mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.